Hausa abar alfaharinmu.
Shugabannin kafofi masu zaman kansu na nahiyar Afirka na ci gaba da gudanar da babban taron harkokin manyan masu ruwa da tsaki a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda. Samar da nagartaccen harkokin tsaro tare da daƙile dukkan wani al'amari na harkokin ɓata gari na buƙatar cikakken haɗin kai da gudunmawar dukkan masu ruwa da tsaki. An buƙaci maniyyata aikin hajjin bana na Najeriya na shekarar 2026 da su mai da hankali tare da sake matsa ƙaimi wajen ganin sun gudanar da addu'o'i ga shugabanni da sauran al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da gudanar da babban taron nan na manyan masu ruwa da tsaki da shugabanni na ɓangaren kafofi masu zaman kansu da ma shugabannin ƙasashe wanda ke gudana a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, inda taron ya ci gaba da mai da hankali dangane da matakan da ya kamata a ɗauka wajen tafiya tare da bunƙasa harkokin tattalin arzikin nahiyar Afirka tare da ƙarawa juna ƙarfi ta hanyar goyon bayan ɓangarori daban-daban, ta yadda nahiyar za ta samu damar da take da ita na cimma muradun da ta sanya a gaba. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabai a gaban babban taron nan na shugabanni ko manyan 'yan kasuwa na kafofi masu zaman kansu da ke gudana a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada buƙatar ke akwai wajen ganin al'ummar nahiyar Afirka ta haɗa ƙarfinta waje guda tare da bayar da cikakken goyon baya ga dukkanin masu ruwa da tsaki da zai taimaka wajen ganin nahiyar ta fita daga cikin halin kunci ko ƙangi na harkokin tattalin arziki da samar da rayuwa nagartacciya da ake fama da shi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa dole ne a samar da haɗin kai idan an hana so nahiyar ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinta na ƙasashen duniya, kuma hakan al'amari ne mai yiwuwa, musamman idan aka yi la'akari da irin ƙoƙari da ake yi wajen samar da sauye-sauye a matakai daban-daban da za su taimaka wajen haɓaka harkokin tattalin arziki da ma sauƙaƙa harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen nahiyar ta Afirka. To yanzu kuma za mu tafi jihohi, inda za mu fara daga jihar Katsina. Majalisar Zartarwa ta jihar Katsina ta fitar da wani tsari tare da ɗaukar nagartattun matakai da ake sa rai cewa za su taimaka wajen bunƙasa harkokin ilimi, samar da ayyukan yi don dogaro da kai, da maganin ana tallafawa dukkan ɗalibai da suka yi fice da gurbin karatu kyauta, don hakan ya taimaka musu cimma muradun da suka sanya a gaba. Gwamna Dikko Umar Raɗa shi ne ya jagoranci wannan babban taro na majalisar zartarwan, inda aka ɗauki waɗannan muhimman matakai da ake sa rai cewa za su taimaka wajen bunƙasa jihar ta Katsina da ma al'ummarta baki ɗaya.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Dr. Bala Salisu Zango ya sanar da sakamakon da aka cimmawa bayan taron majalisar da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Katsina. Ya ce amincewar ya yi daidai da tsarin gwamnati na gina makomako, wato Building Your Future, wanda ke mai da hankali kan ƙarfafa matasa da ilimi game da inganta ababen more rayuwa da tsare-tsare bisa bayanai.
Sakataren zartaswa na hukumar bayar da tallafin karatu ta jihar ya ce majalisar ta amince da wani tallafin karatu na musamman da zai ƙunshi kuɗin makaranta da kuɗaɗen rijista da na allowance allowance na shekara-shekara ga ɗalibai 50 da suka yi zarra a kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi 34 na jihar. An tsara shirin ne domin kawar da cikas na kuɗi ga ɗalibai masu hazaƙa da suka fito daga iyalai masu ƙaramin ƙarfi.
Majalisar Zartarwa ta Katsina ta amince da ƙarin kuɗi wanda ake biyan 'yan makaranta har iya zuwa kashi 100.
Ƙananan hukumomi 34 da suke a jihar Katsina da su biya ma ɗalibai guda 50-50 ga kowace local government, wanda zai ba da jimlar 1,700.
Ta amince da ba da kwangila wadda za a sayo sabbin famfuna na tura ruwa a Ajiwa, a dam na Ajiwa.
Majalisar ta kuma amince da ɗaukar sabbin ɗalibai 361 a rukuni na biyu na shirin horaswa da ƙarfafa kasuwanci na duk raɗa a cibiyar horaswa ta makera Shanghai da ke Dutsin-Ma. Shirin ya mayar da hankali ne kan hada-hadar noma da noman amfanin gona da kiwon kifi gami da sarrafa kayayyakin noma, haɗi da haɓaka kasuwancin noma domin ƙara samar da aikin yi ga matasa a wannan fanni.
Duk wannan ƙoƙari ne na gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna jihar Katsina, Malam Dikko Radda FSD, domin tabbatar da cewa matasan jihar Katsina sun samu abin yi kuma sun samu hanyar dogaro da kansu.
Game da wasanni, majalisar ta amince da mataki na uku na filin wasanni na garin Caranci, wanda ya hada da filin ƙwallon ƙafa na zamani, sai ɗakin taro da dandalin masu kallo na matakin ba.
Akwai kwangilar da aka ba da wadda za a shimfiɗa kafet na zamani ko ciyawa ta zamani inda ake buga wasan ƙwallo. Dalilin ba da wannan kwangila shine don haɓaka wasanni a jihar Katsina.
Amfanin ƙididdiga shine a gano hanyoyin da za a ceci ƙananan hukumomi da suke fama da matsala na rashin ci gaba.
Babban mai ƙididdiga na jiha, Farfesa Saifullahi Sani, ya gabatar da amincewar binciken gidaje gaba ɗaya na shekarar 2025, wanda zai zama tushen bayanai da kuma magance giɓin da ya daɗe yana shafar tsare-tsare a ma'aikatan gwamnati tare da abokan haɗin gwiwa na ci gaba. Awwal Halliru, labarin NTA.
Idan har ana so a samar da zaman lafiya da nagartaccen ci gaba da ma fahimtar juna tsakanin al'umma, to fa ya zama dole kowane ɓangare tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki ya tashi tsaye tare da jajircewa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Wannan shine abin da aka aminta a kai yayin wata ziyara da mahalarta kwas na 48 na makarantar sojin Najeriya da ke Jaji a jihar Kaduna suka aminta a kai yayin wata tattaunawa da suka yi yayin ziyarar aiki da suka kai garin Daura, inda suka aminta cewa babu shakka zaman lafiya na buƙatar cikakken haɗin kan al'umma wajen tallafawa jami'an tsaro don ganin suna gudanar da ayyukansu yadda ya dace. Wakilinmu Hussaini Sulaiman na da ƙarin bayani.
A wani ɓangare na manhajar karatun manyan jami'an soji da ke Jaji, sun kai ziyarar buɗe idanu a manyan wuraren tarihi da ke ƙasar nan don ganin muhimmancin da suke da shi. Taken rangadin na bana shine haɓaka ƙwazon al'umma wajen inganta tsaro da zaman lafiya. Sun ziyarci muhimman wuraren tarihi da rijiyar Kusugu da ke cikin garin Daura bisa jagorancin Birgediya Janar Kabir Rabi'u.
According to legend, Bayajidda, the son of King of Baghdad, killed the snake that is called Sarki.
Tawagar ta ziyarci kabarin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka gudanar da addu'o'i na nema masa rahama a wajen Allah. Birgediya Janar Kabir Rabi'u ya jagoranci tawagar zuwa fadar Sarkin Daura, inda suka sanar da shi ƙoƙarinsu na inganta tsaro a ƙasa. Mai martaba sarki ya yaba da wannan ƙoƙari, inda ya ce harkar tsaro ta kowa ce. Sauran wuraren da suka ziyarta sun haɗa da sakatariyar ƙaramar hukumar Daura da kuma jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya da ke Daura don haɗin gwiwa wajen haɗakar al'umma wajen magance rashin tsaro.
Ana dubawa cikin jihohin da ake ganin cewa idan an je, na daidai akwai matsalar tsaro, kuma ana duba ƙwazon da su shugabanni suke yi wajen haɗa kan su masu aikin tsaro ko masu kayan sarki da su jama'ar gari, wanda dama su haƙƙin kawo tsaron nan saboda su ne.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka ba shi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Farfesa Ibrahim Muhammad Jawa, wanda ke jagorantar tafiyan nan na ganin rajin an samar da shugabanci na ƙasar nan ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, ya bayyana cikakken goyon bayansa tare da tabbatar da cewa an sake zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu don ci gaba da shugabantar ƙasar nan. Farfesan ya bayyana haka ne yayin da ya yi wani taron 'yan jaridu a jihar Kaduna, kuma wakilinmu Muhammad Bawuro na da ci gaban rahoton.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman sake tsayawa takara wa'adin mulki karo na biyu ƙarƙashin jam'iyyar APC. Matakin kuma yana daidai da tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima, yayin da jam'iyyarsa ke cigaba da ƙoƙarin tabbatar da nasararsa bisa ajandar sabunta fata, tattalin arziki da kuma bunƙasa ababen more rayuwa. Waɗannan dalilai suka sa shugaban jam'iyyar Arewa Strategic Implementation Group wa Atiku ta janye goyon bayanta ga takarar Atiku Abubakar tare da bayyana goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa.
Don saboda babu jam'iyyu na adawa da suke da kuduri wanda ya fi na wannan gwamnati. Haka muka ce ya kamata a zamanmu na ƙungiya, babbar ƙungiya kamar wannan wanda ta ƙunshi jihohi 19 na Najeriya, wanda tana da coordinators a kowane state, kowane local government, kowane mazaɓa muna da wakilanmu. So wakila a coordinators na jihohi bakwai na arewa maso yamma suka taru yau suka Mika mun kudirin cewa suna buƙata in jagorance su wajen aiwatar da wannan tafiya na komawa jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki.
Shugaban ƙungiyar na ƙasa ya bayyana cewa za su ci gaba da tuntuɓa da sauran masu ra'ayi iri ɗaya domin tabbatar da cewa Arewa ta amince da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara guda ɗaya tilo a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
Sai kuma harkokin addini, inda aka buƙaci al'ummar musulmi ko maniyata aikin hajjin bana na shekarar 2026 da su matsa ƙaimi wajen gudanar da addu'o'i na musamman ga shugabanni a dukkan matakai da ma sauran al'ummar ƙasar nan da ƙasar baki ɗaya, wajen ganin an sami cikakken ci gaban da ake buƙata tare da tabbatar da harkokin zaman lafiya a tsakanin al'umma. Shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jibwis, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shi ne bayyana haka cikin huɗubarsa da ya gudanar a babban masallacin Juma'a na Area 11 da ke nan birnin tarayya Abuja. Ga ci gaban rahoton.
A yayin da hankalin al'ummar musulman duniya ya karkata ga batun aikin hajji, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, tunatarwa da faɗakarwa kan mayar da hankali akan aikin hajji da kuma sharuɗan da ya kamata maniyyata su kiyaye a yayin gudanar da aikin hajji. Da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bayyana mahimmanci da falalan da ke cikin aikin hajji, tare da buƙatar yin amfani da lokacin domin yin addu'o'i ga shugabanni da kuma ƙasa baki ɗaya.
Huɗuba ce da take ɗauke da bayanai akan aikin hajji da falalan aikin hajji, domin kwanakin da muke ciki kenan alhazai suna tafiya aikin hajji, kuma akwai bukatan a tunasar da su cewa su wakilai ne na wannan ƙasa kuma baƙi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala inda za su je.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci sallar Juma'an sun zanta da labaran NTA Hausa.
Ka samu hali da condition da ya faɗa, na farko lafiya, na farko guziri da za ka bar wa iyalinka, da inda za ka je akwai lafiya, kai ma inda za ka tafi akwai lafiya.
An yi amannar cewa cikakken amfani da lokacin aikin hajji wajen yin addu'a ga ƙasa da shugabanni zai taimaka wajen samun ci gaban Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Tashe-tashen farashin kayayyakin masarufi na ɗaya daga cikin al'amura da suka fara damun al'umma da ma ƙuncin rayuwa, musamman bisa la'akari da irin yadda kayayyakin ke hauhawa a hankali. Wannan ya sanya wakilinmu Nasiru Shu'aibu kai ziyara kasuwar Kalgo don ganin yanayin hali da 'yan kasuwa da ma masu cinikayya ke ciki sakamakon tashe-tashen farashin kayayyakin na masarufi.
Ci gaba da tashin kayan abinci na ci gaba da jefa 'yan Najeriya da dama cikin mawuyacin hali, musamman masu ƙaramin ƙarfi da ke dogaro da kuɗin shiga na yau da kullum domin biyan buƙatar su na yau da kullum. Ziyarar da manema labarun NTA suka kai a kasuwar Kalgo ta nuna cewa farashin kayan abinci kamar su ɗanyen barkono da kuma tumatus, dankali, masara, shinkafa, gero da dawa na ci gaba da kasancewa a sama. Waɗansu 'yan kasuwa da suka zanta da manema labarun NTA sun bayyana cewa a halin yanzu ana sayar da buhun masara akan kuɗi ₦30,000, inda aka sayar da buhun shinkafa akan kuɗi kusa ga ₦99,000. Ana sayar da dawa da gero akan kuɗi ₦40,000 zuwa 42,000, inda ake sayar da buhun dankali akan kuɗi ₦33,000.
Ko ta inda ake sayo shi ya ɗan ƙaru, amma dai gaskiya akwai sauƙi bisa ga bara.
Abinci bai da farashi guda saboda ba guri guda ake ɗaukowa ba. Sannan buhu ba irin buhun siminti ba ne ko buhun fulawa. Wani na iya 70, wani na iya 60, wani 65.
Masu sayan kayan miya sun bayyana damuwarsu akan tsadar kayan gwari, inda suka bayyana cewa a da suna sayan ɗanyen tumatir, amma a halin yanzu sun canza zuwa sayan busasshen tumatir da barkono.
Ka gani, in na taho ina iya sayan kila sa'i 2 na tumaturi, in sai kila sa'i 2 na tattasai, amma dai gaskiya yanzu dan tahowar da ni na dai samu na sai sa'i 2 na tumaturi.
Masu sana'ar sayar da abinci sun bayyana cewa wannan tsadar ya samo asali ne sanadiyar ƙarin kuɗin mota, wanda ya faru saboda ƙarin kuɗin man fetur. Daga garin Kalgo, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
To yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin wasanni.
Sabon kocin ƙungiyar Flying Eagles Abdu Maikaba ya bayyana sunayen masu taimaka masa wajen shirye-shiryen gasar WAFU ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da za a gudanar a watan Yuli mai zuwa. Tawagar masu horaswa ta haɗa da Ortega Daniran a matsayin mataimaki na farko, Abdullahi Bifo a matsayin mataimaki na biyu, sai kuma Usman Muhammad a matsayin mai horas da masu tsaron gida. Ana sa ran ƙungiyar za ta buɗe sansanin horaswa a Abuja ranar 17 ga watan Mayu. A ɓangaren ƙwallon kwando kuwa, 'yar wasan Najeriya Ami Okonkwo ta samu wata babbar dama a matakin ƙasa da ƙasa bayan ta ƙulla yarjejeniyar developmental contract da ƙungiyar Atlanta Dream ta ƙasar Amurka. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, ɗan wasan Super Eagles Ademola Lookman na ci gaba da haskakawa tare da ƙungiyar Atletico Madrid a wasanni daban-daban. Daga Katsina, Hamza Lawal, labaran NTA.
Sai kuma labaran harkokin ƙasashen waje tare da abokin aiki Ahmad Umar Kudan.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya cimma wasu yarjejeniyar kasuwanci da takwaransa na ƙasar China. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. A ranar Juma'a shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya kammala manyan yarjejeniyar kasuwanci da Xi Jinping na ƙasar China, yayin da shugabannin biyu suka kammala taron ƙasashe masu ƙarfi, wanda a cewar shugaban Amurka ya kuma haifar da tayin China na taimakawa wajen buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Trump ya isa birnin Beijing ne domin ƙulla yarjejeniyoyi a fannoni da suka haɗa da noma, harkar jiragen sama da kuma basirar wucin gadi ta AI, tare da ƙoƙarin rage saɓani da ke tsakanin ɓangarorin biyu a wasu yankunan siyasar duniya masu cike da tashin hankali, musamman ma a yankin Gabas ta Tsakiya. A wani ɓangaren kuma, sabon babban sakatariyar Baitulmalin Birtaniya Lucy Rigby ta maye gurbin James Murray, wanda aka naɗa ministan lafiya bayan murabus ɗin tsohon ministan lafiya sakamakon manyan rashin nasara a zaɓukan ƙananan hukumomi da na yankuna, yayin da yunƙurin siyasa na kifar da Prime Minister Keir Starmer ke ƙara ƙaruwa. Sun tsaya ne kafin su sanar a hukumance cewa suna neman babban mukami na shugabanci. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan. Yusuf Umar, gare ka.
Sai kuma labarin hasashen yanayi na ranar Asabar 16 ga watan Mayun shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyar mu kai tsaye a akwatunan talabijin ɗinku ko kuma a wayar salularku ta hanyar manhajar Oya Watch a taƙaice. Har ila yau kuna iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Kada ku manta ku tabbatar kuna gujewa dukkan wani abu da ka iya tayar da zaune tsaye.